Sannan muna ƙara maimaitawa ga wasu, muna ba su shawari ne akan harkan da a wannan yanzu social media ya zama abin da ya zama. Akan neman suna, kaga mutum ya hau social media yana ruga wasu manyan manyan malamai ashar, ko ba haka ne? Wanda suke zagin manyan manyan malamai, na ga wani dai, wataƙila ma wani ya gani ana ya hawa ya ta ruga Sheikh Jafar ashar da Malam Albani, ai su kaza kaza ne ko? To Allah ya yafe musu gaba ɗaya. Amma ya ga sakamakon da ya fara faruwa da shi tun daga duniya ko? Don haka ya zama ishara ga wanda za su zagi wasu. Ni ba na goyon bayan don kana Izala ka zagi malamin ɗariƙa. Kowa nan ya sani, ba na goyon baya. Saboda kai ɗan Izala, ɗan ɗariƙa, babu wanda ya san cewa an ba shi certificate ɗin aljanna. Baka isa kana Izala ka ce ɗan ɗariƙa ba zai shiga aljanna ba, wallahi baka isa ba. Ko ka isa kai don kai ɗan Izala ne ka ce ɗan ɗariƙa in ya bi Allah da manzo ba zai shiga aljanna ba? Ka isa ka faɗi haka? Ko kai ɗan ɗariƙa ka isa ka ce ɗan Izala don ya bi Allah da manzo ba zai shiga aljanna ba? Kaga wannan duk wani abu ne wanda zato muke kanmu, ko ba haka ba ne? Kyakkyawan zato ne. Ni dai nan ban isa bugi ƙirji don in ce ina da'awar salafiya, in ce ai ni kawai ɗan aljanna ba ne. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Akwai wani mumbari a Najeriya nan yanzu haka, ba sai na kira sunan mumbarin ba, amma daga ana magana za ka gane. Na farko shugaban mumbarin ma gaba ɗayansa gashi da'awa yake ta sunna, amma alfaharinsa ya yawa. Wala tafrah inna Allaha yuhibbul farihin. Duk da'awarsa ya gani tarihi tarihi ne da zage-zage wasu manyan mutane. Shi da'awarsa gaba ɗaya ta ƙare a hasada. A hasada da'awarsa ta ƙare. Sannan wasu daga wasu state ma da wasu ƙasa zuwa suna ta zuwa kan mumbari, kaga mutum yana magana kamar zai ci babu. Ba da'awar sunna ba ne haka. Da'awa ba alfahari a da'awa. Kana da'awa kana alfahari ba a yi. Wala tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Har ma na ga ɗaya daga cikin ɗan majalisa wai yana mai da raddi gani, wai in na zo wajen tafsiri in coka wata hula kamar ɗan daba. Kwarai, mu ba za mu saka hula kamar ɗan taba ba. Eh, ko ba haka ba ne? Manzon Allah ne ya nuna mana cewa mu yi kwalliya, daga cikin kwalliya kuma ka cika hula. Ba za ka saka hula kamar wani mai tallan kanwa ba. Yau, ka ji da kyau. Yau kuma wai yana magana wai sahabbai ma sun ce wa annabi ko, ƙarya ne. Ka je ka bi hadisin da kyau, cewa suka yi har kai ya Rasulullah. Wasu ya ɗauko karatun, wani ya ɗauko karatun Sheikh Jafar nake cewa ko mu gane cewa duk duniya ba wanda baya kuskure. Wasu suna ganin kawai daga Sheikh Jafar ya faɗi magana ko ya kafa hujja, shikenan ko hujja Sheikh Jafar ba zai iya kuskure ba. Mu a da'awar mu Sheikh Jafar yana kuskure. Haka ne? Malam Albani Zaria yana me? Kuskure. Ba wanda baya kuskure. Don haka don an ce kaza annabi ya ce, Sheikh Jafar ya ce kaza, zai iya wa tuntuɓen harshe ne. Kuma kai sahabin annabi ne da ka isa don ka ce wa annabi ko? In sahabi ya ce wa annabi ko, sai ka kafa hujja da kai ma ai sahabi ya ce wa annabi ko. Kai ka kai sahabi daraja? Wasu suna ƙoƙarin su yi baki malamin da yake ce wa annabi ko. Ni har yanzu na kan bakana, na rantse da Allah ba wanda zai ce wa annabi ko mu daga masa kafa, wallahi babu shi. Annabi ya wuce ka ce masa ko din, na faɗa. Annabi kan ya wuce. Annabin da Allah ma baya kiran sunansa direct saboda girmansa, kai ka zo ka ce masa ko, ko annabin ma. Da Allah akwai tarbiyya cikin wannan magana? In ka ji haushi yanzu ma ka yi magana. An gane ko? Wai sahabbai lokacin da annabi ya ce babu wanda ya isa ya shiga aljanna da aikinsa, sai dai Allah ya lulluɓe shi da rahamarsa. Kun tuno hadisin? Wai sai sahabbai suka ce annabi, ko kai ya Rasulullah? A'a, ba haka ba ne tafsirar larabci ba, duk da ni ba balarabe ba ne ko ni ba malami ba ne. Cewa suka yi har kai ya Rasulullah da tarbiyya ko? Haka za ka kwatanta sahabban annabi, ba za ka kawo su suna magana rashin kunya annabi ba. An gane? Ka je ka karanta tarihin sahabban annabi ka ji, akwai masu shan yawun annabi, akwai masu shafa zufan annabi, akwai masu shan fitsarin annabi. Ko? Kai da kace wa annabi ko, a sha fitsarin ka mana. Haka ne? Zinnira fitsarin annabi ta sha. Annabi ya ce ina fitsarin? Ta ce na shanye. Annabi ya ce wuta bare ci jikinki ba har abada. Annabi zufansa in ka kaɗa a kwalba ka shafa, ba turaren da ya kai shi kanshi a duk duniya. Kai ka yi zufa a kaɗa zufanka ka a shafa a gani. In ka shiga ba sai a ji kana tashi kamar wani arne mai suna Bulus ba. Buyi. Za a ji kana tashi. Muna nan akan bakanmu. Kar ka yi ƙoƙarin wai kai kana so ka tabbatar da tauhidi, ka je ka yi kwaɓa a zura maka ido a barka, wallahi ƙarya ne. Mu muke buɗe hanyar raina annabi har ma wasu su zara zagin annabi, haka ne? Mu muke buɗe kafan da kanmu, hanyar da kanmu. Kaga mutum ya hau social media ya faɗi kyakkyawan magana akan annabi, amma ya samu comment ɗin musulmai bai wuce mutum 50, 30 ba.
Wata 'yar iska karuwa da bread ta yi rawa, kaga miliyan 20 sun magana. Haka ne muke yadda addinin mu da kanmu da kanmu. Don haka ni ba ruwa da ke ganin nan, ba basalafe kake ko waye kake ba, kowa kake, in dai kayi kuskure za a faɗa. Kuma sai ka samu wasu na giya muku, duk wanda suka zo mumbari mutum uku ne: da ɗan iya yi, da mai kuɗayi, da ɗan son a sani. Ka saurari mumbarin da kyau, su ne suke zuwa. Daga mutum ya taso daga Nijar, wani zo ba da gudunmawa akan kaza. Duk ƙarya kuke yi, duk ƙarya ne, duk don a san ka ne a social media. To ba ta haka za a san ka ba. Yau kuma kana san ka ji ni, ka ji ni wallahi. Yau ku dinga kawo abin da zai kawo kwanciyar hankali ga ƙasa mana. Yanzu wannan magana ba ta haddasa fitina a Najeriya gaba ɗaya ba? Me amfanin yin ta? Kai, ko ibada za ka yi, in za ta haddasa fitina a waje, an gane, in dai ba wajibi ba ne yin ta, haƙura da ita ya fi alkhairi. Yanzu matarka misali kenan, zan baka misali. Da Allah taɓa jikin matarka haramun ne ko halal ne? Yanzu wani ɗan iskan ne da hankalinsa zai zo cross, daga shi da matarsa ba su da komi sai gajeren wando, suna romancing junansu? Me ya zama yanzu kuma? Ya zama iskanci. Kuma matarsa ne, kuma halal ne ko haramun ne? Ba bari shi ya fi alkhairi ba? Ka ji ni ko? Ai ana ne mun bari nan ne, wai tafsirin Qur'ani ke muna magana, in dai magana magani, wai ka ji ba wai mai cokar magani nan, mai tallan magani. Yanzu ni mai tallan magani ne? Ka ga na yi kama da mai tallan magani? Bari gyara ta. Ka ga na yi kama da mai tallan magani? Tsakaninka da Allah. Malam su kan ta ayi misali.